Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To, akwai wani albishirinku, albishirinku, ina Muhammadawa? To, jiya ina zaune a ofis ina, wasu yara suka kawo min ziyara, gaba ɗayansu su wajen 10. Abin sha'awa, abin sha'awa, abin da zai baka sha'awa shine gaba ɗayansu wasu mutane ne daga wasu unguwanni wanda gaba ɗayansu rayuwarsu da babu abin da suka iya face daba, babu abin da suka iya face daba. Amma sai suka zo min, wannan ya ce wallahi shi da kai ya daina daba, wannan ma haka ya faɗa, wannan ma haka ya faɗa, wannan ma haka ya faɗa. Abin ya bani sha'awa. Ƙarshe mai ƙarshe ce, to me yasa? Na ce shi wallahi yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah, kuma yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallam ita ta sa suka daina. Shi ya ce ya tuba ya daina, ya tuba ya daina. Don haka suna son a sanar da duniya su sun daina. In dai daba ce, to sai dai kuma su yi daba akan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce kamar ya soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ci shi ɗayan ya ce min wallahi shi yanzu ya zama zaki kawai, duk inda aka taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abin da ba zai iya yi ba akan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙara taɓa janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ba zai iya ba. Don haka shi yanzu ba zai iya yi wa wani mutum ɗan uwansa yi masa rauni, ɗan uwansa ya ji masa ciwo, ko iya yin wani abu ko faɗa wai tsakanin can gurin da can gurin, wai i faɗa, wai i sare-sare, ce wallahi ba zai ƙara ba. Amma akan manzon Allah babu abin da ba zai iya ba. Na ji daɗi, na ji daɗi. Ƙarshe na yi musu alƙawari, na yi musu albishir cewa su kwantar da hankalinsu, insha Allahu za mu samu manyan mutane da hukuma da manyan ma'aikata na gwamnati da manyan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu gabatar da su, za mu gabatar da tubansu, za mu gabatar da abubuwan da za a tsara musu na rayuwa, taimakekeniya da taimakon rayuwa, yadda mutum zai samu ɗan abin da zai dinga riƙe kansa da shi da yar damar da zai samu saboda san da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin wannan abu, na ji daɗin wannan abu. Ina Muhammadawa, ina masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? To ku sani cewa yaran nan fa suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka bar ganin yaro yana ɗan bushe-bushe da ko yana ɗan kafce-kafce ko yana ɗan wasu abubuwa, majoritin su, musamman musulman nan, suna da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya rage kawai jawo su a jiki, a yi mu'amala da su mai kyau, a yi mu'amala da su mai daɗi. Wannan abin yana sa mutum ya bar abubuwan da yake yi sosai da sosai. Ba ka dinga kyamar ɗan mutane, kana kyararsa, kana hantararsa kullum, ka dinga ai ɗan wane ne ya lalace, ai gashi can, ai gashi can, ai ɗan banza ne, ai ɓarawo ne, ai kaza da kaza ne. Kyakkyawan lafazi da kuma alheri da kyautatawa yana sa mutum ya bar abin da yake yi ya dawo akan tafarki mai kyau. To gaskiya zan gabatar da wa'annan yaran idan na gama shiryawa in gabatar da su. Ina kira ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman yan uwa Tijjanawa, ina kira gare ku akan awaiwayi waɗannan yara, a neme su, a zauna da su, a haɗa da hukuma, ha gane, a yi musu tsari irin na addinin Musulunci. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai buɗaɗɗiyar wasiƙa da Asasi ya kawo zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmai na faɗin duniya baki ɗaya, masoya Annabi alaihi salatu wassalamu, dangane da wasu matasa da suka zo suka same shi, waɗanda yanzu cikin ƙudurar Allah shirya ta same su. Da su 'yan daba ne, suna sare-sare da ƙwace-ƙwace da kafce-kafce da shaye-shaye. Yanzu kuma Allah ya ganar da su, ya wanke ruhinsu, ya tsarkake zuciyarsu, ya haska musu, suka gane soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna sha'awar su bi tawagar masoya ma'aiki alaihi salatu wassalamu na faɗin duniya baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan abun alfahari ne kuma abun farin ciki ne ga ɗaukacin duniyar musulunci da kuma al'ummar musulmai baki ɗaya. To kun san a da kwanakin baya da suka gabata mun ɗan samu saɓani da Asasi.
Dangane da wata ƙadiya ta Baban Chinedu, wacce bai fahimce ni daidai ba, ya fito ya zazzage ni, na kuma mayar masa da martani. Daga lokacin na fita daga lissafinsa. To amma la'akari da cewar mu ne matasan da muke reigning a media yanzu, wanda ko ba mu zo na farko ba, in Allah da za a samu a lissafi a cikin masoya ma'aiki alaihi salatu wassalam. To wannan kishi na manzon Allah ya sa ba zan iya gaba da ɗan uwana ko in kullace shi ko in dinga jin haushinsa ba. Alhali ga mu cikin soyayyar ma'aiki baki ɗaya, duk mun zama abu ɗaya. Wannan yasa na ji komai ya wuce a raina, nake son ɗan yi tsokaci in faɗi albarkacin bakina, abin da Allah ya fahimtar da ni. To alhamdulillah, Asasi, ai tushen magani yana gida. Kuma kana daga cikin mutanen da muke jira mu ji ka zo ka yi mubaya'a akan sarauta ta sarkin masoya Annabi alaihi salatu wassalamu na Kannywood. Ba mu ji ka ce komai ba, kuma gashi kai masoyin Annabi ne. Don haka tushen maganin yana gida. Ka samu sarkin masoya manzon Allah Sayyidi Tijjani Faraga. Tun daga yanzu muke son wannan hidima ta fara, mu ga an fara ɗabbaka soyayyar manzon Allah. Tunda ta iya yiwa waɗannan matasa akwai 'yan Kannywood a cikinsu, ko da ba duka ba, ko da ma babu su, tunda abin ta hannunku ya biyo, to ka yi ƙoƙarin wannan jihadi. Ba abu ne wanda dole sai an zauna da mu ko an nemi wasu daga cikinmu ko an zauna da hukuma ba. A'a, sai abin da in ya gagara ne, to sai a nemi hukuma a sa a ciki, tunda ba wani abin laifi ba ne ko wani abu ko za a yi committing offense ko wani abu makamancin haka. Shiriya ce, a duk lokacin da Allah ya shirye ka, ya sa ka bar aikin laifi, to baka buƙatar neman wani. Ko malamin da ya yi maka nasiha ma ba lallai ne sai ya sani ba, tsakaninka da Ubangijinka ne kawai ka shiryu ka daina. Ai wannan ita ake kira da failar ai. Ka gane kuskurenka, ka daina zaluntar al'umma, ka daina aibata kowa, ka daina cin amanar kowa, ka daina shaye-shaye. To wannan ita ce hasken failar muka fara gani. Kuma alhamdulillah muna son wannan aiki ya ci gaba da wanzuwa, a fara ɗabbaƙa shi tun yanzu. Ka nemi Sayyidi Tijjani Faraga, ku zauna da shi bayan kun gama tantancewa, kun tsara komai da su, to ka neme shi. In ma abin da ya kama ne za a zauna daga wasu daga cikinmu, to sai shi ta hanyarsa zai sanar da mu duk abin da yake tafiya. Duk abin da yake na san manzon Allah ne, to muna ba da goyon baya a kansa daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Muna son a yi mana kyakkyawar shaida cikin san manzon Allah, ko da mun yi wafati a yaɗa alkhairi a kanmu na san manzon Allah. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu kuɓuta a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.